Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shirin da kan zakulo muhimman batutuwa mu yi muhimman bayanai. Haka zalika shiri ne da ke ba kowa yancin faɗin albarkacin bakinsa, muddin babu zagi ko cin zarafi ko cin mutunci ko kuma taɓa shaksiya wani kowa wani ƙazahi da gangan. Haka zalika a cikin wannan shiri muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata da fashin baki. Haka zalika muna yin hasashe akan damben da za a yi nan gaba. A cikin wannan shiri kuma da muka yi mishi lakani da barka da shan ruwa, a shiri ne da wato kan shiga lungu da sako da ɗauko abubuwa domin hidda mutane cikin duhu. Kamar yadda kuka sani, cikin wannan shirin dai muna ta sharhi ne akan wato duba akan ƙwazon da 'yan dambe suka yi a cikin wannan shekara. Tare da ni ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda muka saba gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, ne maka barka da zuwa cikin
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya waɗanda suke nesa da kusa, tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi, Libya, Niger, Ghana, Burkina Faso, Sierra Leone, Sudan, Chadi da duk inda ake jin yaren Hausa. Haka zalika akwai mutanen da suke tallafa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku kowace safiya. Musamman muna da Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, Akwai Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada da Alhaji Sa'idu Maiduguri.
Garin Gusau sosai.
Haka zalika wato akwai Alhaji wato Ahmadu Gari mai mota na Kaduna. In mun ka zo Sokoto muna da Alhaji Musa mai agogo sai da Links Babbar kasuwar Sokoto.
Kuma hannu Sokoto.
Akwai Alhaji wato Usman Shagari da Alkasim da Bashir mai gona. Akwai baban gida ba kaso asaba bari. Akwai Alhaji Yahaya baban yara. Haka zalika akwai Alhaji Hali Custom. Akwai Alhaji Hali Custom Da Abakar Bodinga.
Bige sai bige. Na'am.
Eh, haka zalika idan muka je ƙasar Nijar akwai Alhaji Abdulmumin Soja na garin Difashan su. Da Baba na Sale Maradi, Alhaji na Sale Maradi da kuma wato Alhaji Salisu Maradi. In muka je gun haɗan gara muna da Coach Sanusi. In muka wuce gaba kaɗan tudu akwai Alhaji Buba Kiski. Na ce Alhaji, wato ko in ce Gwani Buba Kiski.
A'a ba.
Wannan damben nan wanda ya yi dambe kuma ya yi ƙoƙari shan ka naɗe hannu ma ka sa.
Yan da Wani gwani.
Eh.
Ya ƙoƙari ya shi ne.
Tun da har yau ba a taɓa faɗi cikin waƙa an ka sai ba, amma kai an ka ce a so sa mata ya faɗi mai kefe ya musa ga shagon Isa ka sa na.
To ni an sani shi babu wanda ya san shi yasa baka jin ko cikin waƙa aka sa Bello Kiski.
To Buba Kiski.
Buba Kiski, sorry, da Bello mai jaki.
muna gaida shi. Eh, Ila dai shike.
Bello yake, na gaya ma garin su gidan Ila.
To gidan Ila wato To.
Shine. Bello mai jaki.
To shi ma yana bibiyar mu ko da yaushe. A comment section akwai mutane da dama shan su.
Na'am.
Kafin mu yi nisa cikin wannan shirin, wato akwai wata ya faɗakawa da nake son ma mutane.
Na'am.
Kafin mu dora daga inda muka ci gaba.
Na'am.
Mutane masu bibiyar mu, masu kallon mu, wani lokaci suna fahimtar wasu abubuwa ba daidai ba. Da muka ce mun ɗauko 'yan dambe muna sharhi kansu. Har yanzu cikin 'yan damben da za mu magana ko rabin su ba mu taɓa ba.
Ni wa yana daure min kai.
Akwai wani wanda shi duk da al'ada shi ce kullum ya shigo ya zage mu, amma za mu fahimtar da shi wani abu.
Al'adar shi ce. Duk aka yi sai ya yi zagi.
Kai Alhaji Ahmad Buwai, don zan haɗi sunanka yau. Ba mu ma kawo maganar sangon ba, ballantana ka ce ba mu haɗi jarumtar sangon ba.
Jiya, shekaran jiya, mai gidana Ali Ramos ya saki best of Sangom, kashe-kashen da ya yi. Jiya na haɗa ni kuma kashe-kashen da aka yi mai. Bawan Allah nan uwa ta yana zagi. Me zafi? Shi wannan da kake magana din.
To, Me zahi?
Me zafi?
Babu wanda ya ce ka kalla dole ka zo kana.
Ali Ramos ya sa wancan. Ni na sa bigewar da aka yi mai, to me lahi na ciki kuma?
Cikin waɗanda ma mun ka kama sunan su zamu magana jarumta su, ai akwai Sangom ciki.
Akwai shi ciki. Yanzu rana guda za mu zo gaba ɗaya a cikin da farko kowa mun ƙare.
Yiwa a ce Ɗaya rana za mu magana garkuwacin do, mu yi magana dogon Bahakon Zayanu, mu yi maganar dogon dogo, mu yi maganar ayi kullum, mu yi maganar Alasan, duk ɗaya rana bai yiwa. To sai an bi ta daga daga ta kure kan shakashi. Sannan ina da sako ga wani babban mai kallon mu, wato Alhaji Balarabe Ahmad. Balarabe Ahmad, na ban ma sako, don Allah idan ka saurari wannan shiri ga lambar waya ta nan, mai gida ka taimaka, ina son magana da kai. Eh, dangane da wani comment da kai man wanda ya kamata mu yi magana da kai ta private. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi da ka ke bibiyan mu. Sannan ni duk wanda ya zaga ma ni na yaye mai.
Ni ma wallahi gaban Allah ba za a tambaye ba, na yafe.
Na yahe ma duk wanda ya zage ni akan rashin fahimta da wanda ya zaga da gangan, ni don na yahe.
Wallahi na yafe. Ni ma na yafe. Duk na yafe ni ma.
Shamsu, za mu ci gaba daga inda mun ka tsaya.
Na'am.
Wato wanda za mu magana da shi za mu yi magana a taƙaice ne saboda kada lokaci Ya zo ya yi ya wuce, ba mu dan taɓa ƙoƙarin da ya yi ba da kuma irin ƙalubale da matsalar da ya samu. Wannan ba kowa ba ne, shine shahararren ɗan damben na ɓangaren Jamus, wato Musan Gyalange. Su ne su ɗan damben da yana ɗaya daga cikin wayanda sun ka fara wannan shekara cikin sa'a, kuma a ta tahiya ta tahiya kuma sai sun ka zo kuma ya haɗu da wasu jarabawoyi waɗanda wasu su ana iya faɗi wannan su ba kuma ba maganan nan bace.
Gaskiya ne.
Shamsu, Musan Gyalange da mutane suke cewa ya tab da gaskiya ya abin a zo a gani wa shekara.
Ba ma kaɗan ba, ba kuma kowa ya yi abin da Musan Gyalange ya yi ba. Musan Gyalange yaya ne na Alƙanan Bello.
Wan Alƙanan Bello.
Don haka yau idan dai har Musa zai zo a cikin gidan nan namu, ba zan manta ba, bari in ɗauko daga tushe. Lokacin da Shagon Jango ya zo, aka ya yana buge-buge, ya bige abin inda Salisu Auta, abin inda su Dogon Carki ne sun yi ta dambe da Bahagon Shagon Shago. Kai, abin babu magana ma ai.
Gaskiya yana ƙoƙari ƙwarai.
To, an je Tambuwal ya ɗauko Shagon Jango, inda Shagon Jango ya mai alƙawari na cikin wannan gidan zai bige Alasan, zai bige a Ayi Kullum, Zai bige Junior Ramadan, zai bige Shagon Kosilaye Da Musan Gyalange.
Junior. da Musan Gyalange. Da Lawalin Ali.
Da Lawalin Ali Kanan Bello, wurin mutum bakwai ne ya lissafa akan zan yin biya ka kaza, wanda shi kuma ya ɗauka ya ɗau alƙawari.
Wannan gaskiya ne.
Kafin ka ce a cikin wannan 'yan damben gaba ɗaya, Shagon Kosila yana nan. An yi ɗauki ba daɗi da shi da Shagon Jango, ina ga zai kai sau uku a lokacin, wanda dambe ne ba ƙaramin kyau yake ba.
Kuma damben bai kisa ba.
Bai yi kisa ba. To, wa za a ribi 'yan Jamus completely abinda suka yi sa rai? Alasan.
Kuma Alasan ɗin lokacin gaskiya bai zo ba.
Alasan Bai zo ba, saboda Alasan kwara ɗaya ne, ko ina yana buƙatar Alasan. Bai yiwa ka ce ka riƙe Alasan wurin ka.
Gaskiya ne.
Junior Ramadan, ɗan Alasan bai nan, ka ɗauka Junior bai nan, ba ma wata magana.
Gaskiya ne.
A yi kullum haka zalika shi kan shi ma kuma. Ana cikin wannan kwatsam rana alƙalam Musa ya shigo.
Haka ne.
Da Musa ya shigo, Tambola ya ce, to tun da ka zo, bari kai Shagon Jango ka fara buge min wannan kafin saura. Sai kira Musa ya ce, na samu ku kaza, ku zo ku yi dambe gobe. Musa ya ce, to ba matsala. Ya ce amma shi wancan yaron da ya tambaye shi za ka yi dambe da ya Musa da shi ko? Ya ce shi ka tambayi yaron in zai yi. In dai zai yi zan yi, saboda al'ada ce ta manyan 'yan dambe. Sai ya ce a kai, ai ni ina yi. Ai na gaya ma mai gida bige mai gida na gabana. Na da alƙawarin sai na rama mai. Ka ce to a to gobe a yi dambe. Aka zo da over confidence, duba da cewa Shagon Jango jarumi ne.
Yana cikin wuta ta.
Yana cikin wuta ta, sannan kuma duk wanda kaga an bige ana ta ihu ana jin daɗi, wani abu ne.
Ya kai.
Yawwa.
Wannan gaskiya.
Aka zo aka taka wannan damben. Amin, daga taka damben nan zuwa karewar damben nan, Jango na da zahi. Amma wallahi ranar ni na ga yadda ake dambe, na ga yadda ake kirawo mutum kowai ni ya zuwa bai kawo kai da ranar. Wanda daman duk wanda ya san Musa ya san in dai ana magana ta dambe a ƙasa, wallahi banda abu guda, Musa ba kowa ke yi mai ba. Musa bai da cikakken tsayi sosai ne. Musa ya yi ma Shagon Jango kisa rabani da yaro, mugu mugun kisa. Wallahi ƙasar da ke ga huskar Shagon Jango abun ba kyau. Wanda aka tashi da ana haka, still ana cikin wannan lokacin sai sake haɗawa kuma karo na biyu. Karo na biyu aka yi duro. Duk da Musa ya bige shi ya kai ta wurin buhu ya ƙara mai da hannu ya taɓo Musa, ka ci gaba da duka, bai lura ba. Amma me na biyu duro an kai.
Duro ne.
Aka zo na uku, ina da yaƙini da rayuwa ta cewa lalle lalle Shagon Jango ranar na shirye yake over da ganin shigowar shi, sannan kuma ka san jarumi ne shi, in ya shigo a yi kawai yake cewa shi Shagon Jango. Aka zo aka taka, wanda ga ranar yanayin shigowar Shagon Jango da kuma in ka kalle zaka ce gaskiya yau akwai yaƙi. The same thing, ba zan manta ba, duka na farko da Musa ya mai wu ya zo yana ƙara mai na biyu, na miƙe da kyamara ta, wallahi da zuƙa na jaruman dambe Shagon Jango ya wuce.
Har yanzu Gaskiya ya wuce da wannan.
Sai ga zuƙa ne bayan hili da kwance. To, ana cikin haka kowa ya zo, Dogon Magaji ya zo. Wannan Shagon Ɗan Ashiri, ba wannan yaron na Maraba ba. Ɗayan da wanda ainihin Shagon Ɗan Ashiri madadi.
Kayan mu kai can, ai akwai labari baya. Lokacin da Musan ya zo ya dai abubuwan da yake a Dogon Dogo ya zo.
A'a, ba haka kai ba. Da ya ka ji bai zan ce.
Dogon Dogo an
Ya ka ji. Dogon Dogo ya cika hannun shi zai dambe da Shagon Kosilaye. Aka zo shi Shagon Ɗan Ashibi yana jan shi. Dogon Magaja ka sai Dogon Dogo ya zo ya ce ma Musa ya in daure.
Gaskiya.
Sai Musa ce daure.
Sai shi shagon wannan Dogon Dogo sai ya cire shagon ɗan Ashibi, bari mu yi dambe da shi. Dogon Dogo ya je ya sa Musa, ya ce don Allah, ya sa mu shagon Kozilaye, ya ce don Allah, tun duk da ka cika hannu da kai za mu yi dambe, dan Allah ya hankuri, bari mu yi da Musa. Sai ya bari. Ba a yi damben na rana nan ba, aka ce sai gobe. To aka zo ma aka taƙaice dai, sai da ya jera Musa kisa biyu.
Kisa biyu Dogon Wannan gaskiya ne.
Dogon Dogo. Wanda a duba da tsayi da lokaci da jini a jika na Dogon Dogo, ba za ka ce kaya mamaki ba. Aka zo aka ta sake haɗuwa, wanda wannan haɗuwa ni abin ya ban mamaki. Saboda duba da kisan da yake mai, sannan rinjaye da ni gani. To amma me, Allah ubangiji, Ramadan Garba Ramadan, Allah ya bashi lafiya. Aka zo an yi turmi na farko, abin ya yi kyau fa, duk ko dan bayan da suke farko da Dogon Dogo ɗin sai an dafa ne.
Sannan a yi kisa.
Sannan a yi kisa. An yi turmi na farko, ban manta ba. Tambuwal yana zagin Ramadan ne gaɗiya, Ramadan ya kira Musa da ya mai karatu da bagwani ne. Aka koma, sai gashi dama na san to a yi haƙuri dai kan ida ya yi alƙawarin shi kuma da ranar da zai bige Dogon Dogo, insha Allah kisan da zai yi mai.
A ya je wurin makiɗi ma, ai ba wai wata magana ce boyayya wadda ya yi ta daga shi sai wani ba. Duk lokacin da an kata da Musa ya ce wallahi duk da na buge Dogon Dogo,
wallahi tallahi sai na mai kisan da sai ya sha wanda ya suka yi.
Wannan ni na je ka san kirarin dan dambe kana bari shi wani misali In kai tsohon ɗan kallon dambe ne, kana ɗaukar wani serious saboda shagon DJ yawa ba hagon dutsen mare haka nan.
Wanda an yi Ka taɓa tushe da lamarin shi ba ai. Sosai. Kana ci da aka
Yace ya rantse da Allah in ya bashi hansa gobe, ya rantse da Allah sai ya mai irin kisan da ya mai.
A to shi shagon DJ da ya sai ya zama na ma ya hana wancan ne.
Kuma
To da aka zo, a to shi ma wannan haka ne. Da aka zo turmi na farko, kai tsaye an ƙare, ana zuwa na biyu.
Takaita za ka magana ta
Tambola ya ce abu ma damben. Kai Dogon Dogo sai ka je ka kira dogon carki ka shigo. Sai Musa ya zo ce a shi za a yi. Aka ci gaba da turmi na biyu. Ga audio, ga bidiyon ko yanzu ga da Tambola na cewa ai sun ba kai da kallon dambe ba, in dambe yake ba sai a yi kisa.
Ba sai an yi kisa ba.
Wallahi da aka riƙa ɗaukowa ana kawowa. Dan gura ma da shiru yake.
Dan
Wallahi duk kowa na kujera, amma baka ma je yan kallo na ihu.
Amma ka san duk lokacin da aka irin wannan dambe, mu ba a hana mana Kuma Su Buhari ne ba su da ƙarfin jini, ba su iya commentary su Da yaran bin nan.
A ne fa. Ai ne. Aka zo. Sai gashi daga ƙarshen nan ana zuwa da Musa ya wani kwanci ya ɗauki Dogon Dogo, da ya ji sai ya sauka helicopter. Sai ni wancan ya ɗaga uban shi, abin da ya faɗa ya cika.
Ya yi alƙawari.
To bari mu je a gurguje.
Ya yi kashe da dama, za mu ƙara mu kada mu ɗauki don labari da mai yawa. Musa dai a wannan shekara ya kashe Manon Garkuwar Cindo a ne sunan garin can da Allah.
Ibadan ne.
Ibadan.
Kuma ya kashe shi Birnin Kebbi.
Kuma ya kashe Garkuwar Kurma.
Can Ibadan ɗin sosai.
Ibadan. Musa ya kashe Dogon Magaji.
Sosai.
Musa ya kashe Yalo Dan Suru. Musa sun yi kare jini biri jini da Bahagon Tabara. Musa ya kashe Garkuwar
To ai can nan suyan kai ne ai. Yanzu ma ne nake sai in magana.
To amma Yi magana taƙaice kan damben Musa da Garkuwar Cindo.
To bari mu zo ga garkuwar kawai.
A wannan shekara a damben Sokoto, dambe wanda ake ce ma classic na ka iya na iya, nuna iyawarka in iya tawa. To shi ad number one ina ga Sokoto a wannan shekara. Saboda in kowa ya nuna talented ne, kowa ya nuna gifted ne shansu. Yi magana da Hafiz, na san magana da
Wannan, garkuwar Cindo.
A fara damben ita ce.
Kuma ni na faɗi, na sha faɗi, na koma na faɗi. Duk wanda na je na alfaharin cewa sai na baka kai kaza baka yi min kaza. Wala sai an bige shi ko ba wannan dandan ba. Garkuwar Cindo ya ce shi wallahi Musa ba ma dan dambe ne ba. To magana ba tsakanin Musa Garkuwar Cindo da An kai ta ba, gidan rediyo aka shiga aka yi ko ina ya yadu.
Musa an kai. Gaskiya ne.
Na ga bazantar Musa shigowa duda da cewa Garkuwar Cindo a dambe kowa ya san shi wallahi. Ya shege ya san shi, mai uba ya san shi. Aka zo wannan bawan Allah yayi halaccin da yayi shi kan shi Garkuwar Cindo abinda bai taɓa tunani ba. Sannan tuni ukun nan da aka yi ba fa karuwanci Musa yake ba. Dambe ne ake iya dambe ba.
Wallahi dambe na aka yi, tsantsar dambe.
Garkuwar Cindo ya taɓi Musa saboda Musa ta tabbata ya san meye dambe, sai ya canza taku, sai ya miƙe. Dan Aliyu da ma yana nan, shi ma a that time yana ba shi shawarwari. Aka zo sai da ya bari yayi nan yayi nan har ya dawo. Sai aka zo, to lokacin da aka ce duba nake har mintin da za a yi kisa an gaya nan. Saboda me? Saboda da naga Musa ya kwanta ƙasa na ba, sai na ce yanzu za a yi ta ƙare.
Eh, ƙwarai da
Ana zuwa aka abin nan, Garkuwar Cindo ya bige Musa.
Musa dai ya kashe garkuwar.
Musa ya bige Garkuwar Cindo, kisan kuma na raba gaddama ne.
Gaskiya ne ba.
To wannan ina kyautar son a cikin wannan filin dai. Cikin wannan filin Musa kawai ya wannan. Bayan Musa babu wanda ya wannan.
Ya kashe Dogon Dogo, ya kashe
Shagon Jango, ya kashe Garkuwar Cindo.
Gaskiya ne.
A cikin fili.
Kuma wannan shekara ya kashe Garkuwar Kurma, kuma
ya kashe Malam Garkuwar Cindo ya kashe Yalo Dan Suru.
Wani ga shekara akwai wanda ya kashe Manu, ya kashe Garkuwa banci shi.
Shi kadai ne.
To Dogon Kyallu ya buge Musa, Garkuwar Kurma ya mai kisa uku, da Allah ya kaɗa shi da wasu jarabawoyi masu
Eh, kuma garkuwar ga mu ma ne ya mai ɗaya Argungu. Sosai.
Dogon Sarƙa ya kasai.
Eh, a Birnin Kebbi, eh, sosai.
To kusan in ce duk da ana ganin Musa ya lalata da yawa, Musa ba wasu faɗuwa face da yawa.
A ba su haɗuwa ne da yawa ba.
Don haɗuwa ta bata kai ta ƙani ne ba.
A ba ta kai ba saboda Kuma shi matasa ma ne.
kuma yawan ta Alasan ba ma. Wanga da ya yi mai uku, Garkuwar Kurma, sai Dogon Sarƙa, Manu, Dogon Kyallu. To in dai akwai wani dai naman ta gaskiya.
Dogon Dogo.
A'a, Dogon Dogo sai ya yi bakwai shi ma. Dogon Dogo sai Dogon Sisko.
To ina.
Shamsu.
Na'am.
Za mu tsallaka ga wani matashin dan dambe.
Na'am.
Wanda kusan in ce a wannan lokaci da yake, inda za ka lissafa, yana ruɗa mutane da yawa. Wasu suna kallon shi a cikin manya, wasu suna kallon shi cikin matasa. Amma ni ina sa shi cikin manya, Shamsu. Mutane suna ganin laihina.
Ni kuma ina sa su cikin matasa.
Shagon Jango. Shagon Jango. Shagon Jango yana cikin manyan dambe.
Da sauran Aminu. Kuma ka san me ya zama Shagon Jango wannan? Yaron kirki ne, yana da biyayya ne.
Ok, shi biyayya ce da mutunci ne.
yawa Shagon Jango yana iya bige wallahi Auta Mamman. Shagon Jango kai suna da yawa wanda duk Shagon Jango na iya bige su.
Yana buge Sha'aban.
Amma me issue, shi a nashi tsari shi bai dambe da su.
Ya kama Musa, yana da mutum, yana da biyayya.
Musa, dalilin da yasa ya kama Musa, Musa ya yi ma mai gida ne mummunan kisa ya gaban shi.
To abin da ka faruwa, Musa fa ba mai gida ne kawai ya kasa ba. Bari in faɗa maka yadda lamarin yake.
Shi nake magana, to ai kaga dai akwai dalili.
Ya kashe Hudu Raha. Shagon Jango na ayin, shagon Jango na ayin. Ya kashe Nuran Jango. Ga sunan dai.
Ya kashe Dogon Jango din mana.
A,
Ba okay, shi Ali ne ko? Ali ne ce ya bige shi, na tuna.
To sai ya zo kuma gaban Shagon Jango do ake waɗanga abubuwa.
Aka yi waɗannan abubuwan. Da haka shi Yawa, to shi ya sanya wannan.
Dan halak na. Ta.
Amma wayannan sauran wayanda wallahi babu wanda Shagon Jango bai bigewa ciki. Babu shi. Babu. Amma Shagon Jango akan biya. Tun da na ga Autan Mamma ya zo Sokoto, na ga Shagon Jango ya je ƙasa ya gaida shi, na ce wannan damben babu shi.
Babu.
Kuma shi ma ya faɗi. Ce bai taɓa dambe da shi. To idan ka kirgo su wanda dama na gaya ma shi ya bambanta shi da Dogon Bahagon Zayyanu. Shi kuma yana yi da mai yawan su tunda da Ali ai yayi.
Ya dambe da Ali kware.
To shi kuma Shagon Jango rashin dambe da waɗannan gaskiya shi yasa ba a sa shi cikin can manyan. Sannan ne babban abin da za a sa cikin manya inda a ce ya kuma da santin wannan shine kamar Alasan. Dan da ya fasa Alasan. Duba da cewa Alasan bai kai tsaro waɗannan ba. Amma dai me yana cikin manya, to inda a ce Yahuda Alasan to zai je. Ko kuma yau ya zo ya bige Sha'aban to zai je. To sai kuma ban da ya buge.
Kuma duka baya dambe da Sha'aban ko
Bai to shine kawai dalili, ba jaruntaka ba. Wallahi na yarda da Shagon Jango da mafi yawan yan damben gurma inda dambe ne da
Ni kaina haka magana take.
Sannan yaron nan zai karku, ni dai ga yadda nake kallon rayuwar shi. Duk da ba shi ba, ina son duk wani mai kallon dambe ya san da wata dan dambe ya san da wani abu. Duk yadda kake ji da kanka, kana da shari'a, kana da ka guji goranta ma wani cewa kai da ke kaza. Aini wanda ke kaza bai yiwa yayi dambe da ni. Wallahi Allah bai da dole. Shagon Jango ina kyautata ma zato cewa duk inda ake tunani, duk inda ake buƙata na shahara da dambe da komai, idan dai har ya cire wannan, to babu inda Shagon Jango ba zai kai dambe ba.
Wannan gaskiya ne.
Bai da tsoro. Idan girma ne wannan na jiki, Allah mai kira mai kyau, to komi ake ya iya dambe kuma. Ya iya dambe. Babban kuma still iya damben shi shine ba wuri ɗaya yake zaunawa yayi ba. Iyaka ne dan adam dan tara ne, bai cika 10 ba. Babban matsala ɗaya ce ke kama shi, wanda kuma ni ina so in gaya mai kai ya ce da ƙarfi da yaji zai yi, shine dambe da bahago. Duk yadda ka ga mutum yake dan tara ne bai cika 10 ba. Duk dan damben na gani kuma akwai abin da ke kawo mai matsala wallahi. Horo yana ci da wuta, amma ta yi dan Yarabawa shi kuma bai mai da horo komi ba.
Da Shagon Mada.
Da Shagon Mada.
Wannan gaskiya ne.
To wannan rayuwa ce haka. Kai kuma taka jarabawa baka iya damben bahago sosai ba, ko kuma ka iya ma damben, amma me bahago na yawan samun sa'a kanka da zai shu. Na tuna da ce amma kai ba ga shago shago baka da adalci.
Ce kai mutum Ka ce na
sai da kai min kisa biyu. Ka
Ya ce mutumin banza, mutumin wuri.
Ce wallahi da gaske, wallahi da gaske Shagon Jango.
Kawai mutum kisa biyu ce ya yi ƙarfin ka.
Tunda ranar da ya ce ya yi ƙari ne da supporters na ihu. Ba mu shagon shagon ya daga ba. Ka jira da hankali.
Kana
To mu je gaba fasa ta ya ce a'a, kuma wallahi ya yi ƙarfi ne. Zai ce wallahi baka da mutum, baka da adalci.
Mutumin banza, mutumin wuri.
To a Shagon Jango, inda nake tabbatar da cewa lalle lalle wannan abin da na ce. Don abin da yasa na yi magana nan, saboda duk wani ɗan dambe ya ji. Wallahi tallahi ko su kyara mutum ke sha, kai mai nasiha. Kakkace zuwa za ka yi kai mai goyi. Wallahi. Duk yadda kaga mutum nan baka san tsakanin shi da mahalicci shi mawa.
Wannan gaskiya ne.
Da haka Shagon Jango a idan ga tasiri lokaci na bugawa, in dai an miƙe, to yana kyautata Shagon Jango sai dai ya ta ci gaba.
Gaskiya.
Daga yanzu to don haka Shagon Jango ni dai ina kyautata zaton sarkin dambe, cin gasa, wannan wancan, ina tunani dai idan dai har ya janye wannan abin da na yi mai magana, babu matakin da in Allah ya kaddara ba zai iya hawa ba.
Mu duba Kashe-kashen da Shagon Jango ya yi cikin waga shekara, mu san inda za mu sashi.
A dambe.
Ya dai buɗe dambe ne a wannan shekara a garin Sakkwato. Kuma ya buɗe dambe ne da kisan da yawa abin inda. To za mu duba su mu ga kashe-kashen da ya yi na nan Sakkwato gaba ɗaya. Ya yi ma abin inda kisa biyu.
Biyu.
Ya yi ma Salisu biyu.
Abin inda.
Hudu kenan.
Hudu kenan.
Ya kashe Dogon Carki.
Kisa ɗaya ne.
Kisa ɗaya ma Dogon Eh, ya kashe ɗan Khalifa.
Ok, kisa ɗaya, eh, sosai, biyar kenan ko? Shidda.
Ya kashe Autan Musan Gyalange.
Bakwai.
Ka gane shi Autan Musa ko?
Na'am. Eh.
Muzammil.
Sosai, ya buge Dogon Musa.
Ya buge Dogon Musa.
Takwas.
Wane Dogon Musa cikin Dogon Musa?
Dogon Musa Gyalange.
Eh, Dogon Musan Gyalange.
Takwas.
Ya kashe Bahagon Ramadan.
Tara.
Ya kashe Faisal.
10.
Akwai sauran Jamus ɗin da ya kasa.
Akwai saura.
Ya kashe Faisal ko?
Ya kashe Faisal. Ya buge Bahagon biyu ne? A bai buge Bahagon biyu nan ba.
Eh, a nan garin bai buge Bahagon biyun Sama'ila ba. Muna maganar nasu Sakwata, akwai wanda ya kasa wani wuri za mu zo kan.
Eh, na so ku da.
Ya kashe Sakwara kisa biyu.
Ya yi masa kwana biyu. Shine dama eh.
Ya kashe Dogon Dan Baura kisa biyu.
Ya yi ma Dogon Dan Baura kisa biyu sosai.
To.
Sosai, su ne wayannan.
Su ne waɗanda ya kasa Sakwato.
Lalle su ne wayannan. Sosai.
Daga nan sai balaguro, saboda ya dan samu jarabawa ta wani yaro.
Eh, kaga Musa biyu ya mai.
Ba ma Musa ba, Bahagon Shagon Shago to.
Bahagon Shagon Ya mai biyu kuma kisa masu muni ne haka.
Ga al'adar dan dambe, idan wuri ya zo maka da barkwanci, kana ɗaga ka je ka sake shiri ka dawo, kuma ya sake shiri sai ya daga.
Kakan ɗan daga. Sosai ka Na'am.
Da ya daga daga Sokoto sai ya tafi
Lagos mana.
Ya tafi Lagos.
Ranar da ya sauka ya fara bige aljanin Bahago.
Ya kashe Dogon Abaji.
Ya kashe Dogon Abaji, la ilaha illallah.
Ya kashe Dogon Abaji. To sai ya yi ma aljanin Bahagon Nasarawa kisa uku.
To wani abin mamaki sai ga Autan Kudawa.
Ne. Ya kashe Autan Kudawa, ya yi ma Dogo Baran Dage kisa biyu. Ya kashe Kwalaran Hadeja Shansu.
11.
Ya kashe Bahagon biyun Sama'ila. Ya kashe shi Lagos kisa biyu, ya kashe shi daidai kisa guda.
17.
Kisa uku ya kashe ɗan Zakalkala.
18.
Ya kashe Silaka.
19.
Ya kashe Dogon Silaka.
20.
Ya kashe Mai Karhin Tayi.
21.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Ya kashe Shaken Bata Jemu ba.
Sosai ko sosai, biyu ya mai, shi ma ya mai biyu.
Ya kashe Shaken Bata Jemu ba kisa biyu.
Kisa biyu. Kaga 23.
Eh, kisa 23 cikin waɗanda mun ka gani, ba wai mun ce waɗanda ba mu gani ba.
Sosai. Tabbaci tabbaci.
Akwai waɗanda har mu tashi nan shan su muna manta su. Nun ban sani ba ko ya yi dambe da Bahagon Abba na Bacira. Bai yi dambe da Bahagon Abba.
Mai su ne kisoshin da yayi.
Lagos da waccan ta da waga.
Sosai, su ne.
To ya je diya diya shan su. Ya kashe Sarari. Ya kashe bakin Bahago, Bahagon yan sanda, wannan yaro wanda Yana tashi.
Sosai. 25 kenan. Sosai, 25.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Ya kashe shigar ko Bahagon Musan Kaduna.
26.
To ya hana Sakkwato ka hada? A sun yi haka nan. Ina ba za Sun yi haka nan.
Ah, 29.
Yawa ka ji magana gaskiya.
29. 29. 29.
Ko, eh.
Na tuna. To 30 na tuna, sakwara biyu, Dogon Baura biyu.
Eh.
30, kisa 30.
Sakwara biyu, Dogon Baura biyu ko?
Sosai, kisa 30.
Yawa, kuma kisa guda yawa dan Khalifa.
Eh, guda ne ma dan Khalifa.
Wannan magana haka take.
Eh.
So amma akwai waɗanda fa yana yiwuwa mun manta su, kada ku ji mun haɗi wanda ya taho ya ce mina kai sun ki faɗin kisan da yawa wani ko wani. In akwai ba matsala ba ne, in ka kawo zamu lisawa da shi. Diya dai na san ya kashe Sarari, ya kashe Bahagon sanda, ya kashe Shagun Garkuwar Musan Kaduna.
Su ne kai. Su ne. Su ne gaskiya.
Uku ko? Akwai wanda ya kasa.
Ya bige dan Zakalkala wannan shekara.
Ya buge shi Lagos, na sa shi yayi.
Okay, to.
Ya kashe Silaka da Bahagon Silaka. Duka ya sa da ya kashe.
Su ne. Su ne.
To.
30 su ne kisoshin da Shagon Jango ya
Su a birnin Kebbi da muka je damben ƙasa da ƙasa bai kai kowa ba. Ko?
A damben festival kuma Dogon Messi ya fidda.
Ya kashe Kaddara Autan Dan Munza.
Ya buge Kaddara 31.
Ya kashe Kaddara Autan Dan Manzo, wannan gaskiya ne, ni na ga kisan.
Sosai. Da ya buge Abdullahi Shagon Bahagon 'Yan Sanda.
Ya kashe Abdullahi Shagon Bahagon.
32.
Ya kashe Abdullahi. To duka wannan kashe kashen fa Shagon Jango kenan.
32 kenan.
To shi yasa nake cewa Shagon Jango fa yana cikin layin manyan 'yan dambe, ko ba gaskiya ba? Akwai wani wanda yawa wani mugun kisa, wani yaro, na ce aljanin Autan Mamman ne, aljanin Autan Mamman ya kira ni ga waya ya ce ba shi bane. Kuma in ina kyautata son yaro nan ne, ya ce ba shi bane. Wani yaro Shagon Jango yawa wani kisa ya A Laba duka ba a daɗe ba.
A to a Ibadan. Tsaya. A shine.
Wanda ya tafi jicce.
Shine.
Aljanin Autan Mamman.
Eh, shine.
Buhari ko?
Sosai, shine.
Ya gama da To a wannan shekara shi kuma ya yi kuma dambe da Shagon Nada da babu kisa, ya yi da Dogon Sisko.
Na gan shi, shine. Ya da Shagon Kosilaye.
Ya yi da Shagon Kosilaye. Ya ɗan samu jarabawa.
Har da Autan Musa sun yi duro.
Eh, ya ɗan samu jarabawa shi ma.
A dawo, ya buge Dogon Asamu.
Ya buge Dogon Asamu?
Sosai.
Shagon Jango ba Bahagon Umaru ya kashe Dogon Asamu.
Oki, Bahagon Umaru ne.
Ba su yi dambe da Bahagon Alin Tarara. Dogon Asamu, Bahagon Umaru ya kashe Dogon Asamu. Ina da kashin matar ka tsaya wani abin ga Dogon Asamu, Shagon Jango.
Okay, ah sorry, Garko Ali Yaro ne da magana.
Eh, Yaro shi ya kashe Asamu.
Sosai na tuna. Na gane.
To Shamsu shi kuma ya ɗan samu jarabawa ta Musa ya mai biyu, Bahagon Shagon Shago ya mai biyu.
Na gane.
Shaken Dunan bata je ma ba ya mai biyu.
Sokoto haɗo shi huɗu kawai kenan ma.
Hudu kacal, duk bala'in da ya yi.
Duk bala'in nan haɗo shi huɗu.
Wallahi haɗa ta huɗu.
To Shaƙi ya mai biyu.
Shaƙi shidda kenan.
Shidda.
Dogon Messi ya mai guda.
Bakwai.
Dan Zakalkala ya mai guda.
Takwas.
Silaka Bahagon Dan Najeriya ya mai guda.
Tara. Akwai a aljanin Bahagon Nasara mai ɗaya ai.
A ba yawa ga shekara ba ce, waccan shekara ce. Duk ga shekara aljanin Bahagon Nasara bai kasai ba. Ya dai canza da inuwa.
Okay. Wannan ya jima kenan da wannan.
Ya jima wannan dan mai
To Shagon Jango da lalle lalle Shagon Jango duk inda ake buƙatar namiji ya kai.
Ya kai, kuma ya yaƙi yaƙi.
Ya yaƙi iya yaƙi, saboda duro duro su wayanda ya gaskiya ba za mu ma ya ƙirga da Yawwa, amma dai kisa dai wayannan insha Allah su ne kisoshin da aka ba.
Wasu ba su tsayi ai. Bakin waɗanga ni ban sani ba ko damben kawai ko wani abu.
Duba da bai yawan faɗuwa kuma wani abu da Allah ya jarabce shi da shi, shi ma kuma idan aka bi shi kuma in aka bige shi mafi yawan lokuta yana mummuna faɗuwa.
Gaskiya ne, amma Duk kashe-kashen da shaƙe mai ya ce duk turi ne.
Faɗuwa mara kyau.
To Shamsu, mun gode da ka ba mu dama mun ka tattauna. Gobe za mu yi magana San Gwamna Kaoji. Za mu yi magana Bahagon Ramadan, San Gwamna Kaoji da Bahagon Umaru. In lokaci ya ba mu yi magana su uku duka za mu yi. In kuma guda za mu yi, to guda za mu yi.
To gaskiya har da ba da shi ba akwai Shagon Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon 'Yan Sanda ɗin nan.
To duka za mu tattauna duka ai in an bi ta daga daga.
dole
Na ƙure yana sha.
Idan muka ce nan mun zo muna magana gwarzon shekara, mutane ina fa maimaita muku. Ina maimaita muku.
Kuma kuna da fana ku zaɓi.
Yawwa.
Ba wai dole abin da muka ce shi
Kai, akwai magana da na so mu yi na share.
To.
Ta Sha'aban da aka ba wai gwarzon shekara.
Gobe za mu yi ta. A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman kai Shamsu Shagon Hassan Niga, sai wato ni da na gabata nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum, a kasance da mu gobe insha Allah.